Subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun a bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara." Ku sani cewa lissafin shekara, lissafin watanni a gurin Allah watanni guda 12 ne. Fi kitabillah, haka Allah ya kaddara ya rubuce shi a Lauhul Mahfuz. Yawma khalaqa samawati wal arda, tunda aka halicci sammai da ƙasai. Allah ice minha, daga cikin waɗannan watanni guda 12 akwai arba'atun hurum, akwai wasu guda huɗu masu alfarma. Allah ya keɓance su, ya sanya su sun zama watanni ne masu alfarma. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi. Wannan yake nuna ma babu yanda za a yi addini sai da sunnar manzon Allah, babu yanda za a yi addini sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu tambayi 'yan ƙur'aniyun, suwaye waɗannan arba'atun hurum waɗanda suka ce ba za a yi aiki da hadisan manzon Allah ba? Sai mu ce gashi dai Allah ya faɗa: minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Suwaye? Babu a ƙur'ani, tun daga wato ainihin alifun na farkon Suratul Fatihati har ƙarshen harafin Suratul Nasi, babu inda Allah ce ga su waɗannan watanni guda huɗu, sai a hadisan manzon Allah, cikin abin da Imamul Bukhari da Muslim suka yi ruwaya ta hanyar Abu Bakra daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa: "Inna zamana qad istadara ka hay'atihi." Ice zamani ya kewayo kamar yanda ya saba, shekara ta zo ta wuce, shekara ta zo ta wuce, wannan wata ya zo ya wuce, wata shekara ya dawo. Inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Tunda Allah ya halicci sammai da ƙasai, haka zamani yake zuwa, shekara ta ƙare, wata ma ta zo ta tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "As-sanatu 12 shahara." Shekara fa watanni guda 12 ne. Minha, a cikin watannin nan guda 12 akwai arba'atun hurum, akwai wasu guda huɗu masu alfarma, in ji manzon Allah. Ice salasatun mutawaliyat, guda uku a cikin guda hudun nan a jere suke. Suwaye? Annabi ya ce a Zulqa'da na farko, watan 11, sai kuma annabi ya ce wa Zulhijja, watan 12, sai kuma Almuharram wanda muke ciki, watan 1. Ga su a jere suke. Sai kuma ɗaya da yake ware, sai ya ce wa Rajabun shaharu Mudar, ice da watan Rajab na lissafin ƙabilar Mudar. In baka gane ba, ce allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumada da kuma wato ainihin Sha'aban, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata da muke ciki, in ji manzon Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wata ne mai alfarma, shine shaharullahil Muharram. Ga mu yau a 9 ga watan Muharram, ya ku bayin Allah, bayin Allah masu tsoron Allah, masu fatan sakamako a gurin Allah. A wannan yini na 9 ga watan Muharram za ka same su suna azumi, kuma da sannu gobe ma za ka same su suna azumtar Ashura, 10 ga wata, kamar yadda Imamu Muslim ya yi ruwaya ta hanyar Sayyidina Abu Huraira wanda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, wai wace sallah ce tafi kowace falala, wani azumi ne yafi kowanne falala? Akai ta tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka zo gaba da ya ce afdalu.
Salati ba'da salatil maktuba, mafi falalar sallah bayan sallolin farilla, in ji manzon Allah, ice as-salatu fi jawfil laili, sallah tsakiyar dare, lokacin da mutane suke sharar bacci, kai kuma ka shiga munajati, ka shiga wato ainihin mitin tattaunawa da ubangijin halittu baki ɗaya. Lokacin da halittu gaba ɗayansu suke bacci, lokacin ne in ka miƙa buƙata sai ya karɓa ya baka. Lokacin ne in ka kai ƙarar wanda ya zalunce ka, za a yi shari'ar yana bacci, a hukunta shi, a karɓo ma haƙƙinka. Ya subhanallah, as-salatu fi jawfil laili. Ya ce wa afdalu siyami, mafificin azumi kuma, ba da shahari Ramadan, bayan azumin watan Ramadan, in ji manzon Allah, ice siyamu shahrillahil Muharram, azumin watan Allah na al-Muharram. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lata'iful Ma'arif yake ishara zuwa ga cewa yi an so ma ka azumci watan gaba ɗayansa, saboda Allah annabi cewa yayi azumi da ya fi kowanne falala bayan Ramadan, sai ce shaharullahil Muharram, azumtar watan al-Muharram. Haka Ibn Rajab al-Hanbali ya yi ishara zuwa gare shi cewa an so ma ka azumci watan baki ɗayansa. La ilaha illallah. Imamu, wato ainihin Imamu Muslim har ila yau ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Qatada. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa siyamu yaumi Ashura, annabi ya ce shi kuwa azumin ranar 10 ga wata, ahtasibu ala Allah ay yukaffira sanata allati qabla. Annabi ya ce azumin watan 10 ga watan Almuharram yana share zunubin bawa na shekarar da ta gabata. Abin da kai dakonsa tun 11 ga watan Muharram na waccan shekara kawo yau, gobe idan kai azumin watan Almuharram saboda Allah, kana koyi da manzan Allah, to sakamakon ka shine a share wancan zunubin da ka lodo. La ilaha illallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai shiga aljanna a cikin al'ummata sai wanda baya so. In ba ka so, shikenan, sai ka kwanta kai bacci. Lokacin da mutane ne suke neman falala a gurin Allah, kai kan babu ruwanka. Imamu Muslim ya ƙayar ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Abbas, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, a farkon lamari, a farkon da'awa, yana so ya ringa dacewa a cikin ibadarsa da Yahudawa. Saboda me? Saboda suna da littafi saukakke. In ya dace da su, kamar wannan ya ƙara dacewa ne da abin da Allah ya faɗa a littafinsu. Wannan zai ƙara taimaka mar wajen da'awa a cikin kafiran mushirikai. In annabi ya faɗi magana, in suka ƙaryata shi, Yahudawa su ce a fa gaskiya ya faɗa, haka ne. Amma ƙarshen lamari, lokacin da musulunci ya tsaya da ƙafafuwansa, sai kuma yake matuƙar ƙyama ya dace da Yahudawa a cikin wani abu. Shi isa na cewa Allah sai da aka canja masa alƙibla daga Baitul Maqdis. Shi yasa annabi ya ce ku tara gemu, sai ya ce ku daddatse gashin baki, khalaful Yahuda, saboda ku saba wa Yahudawa. Duk inda annabi zai saba wa, shi isa azumin mu ma ice mu ringa sahur mu, saboda mu saba azumin Yahudawa, su ba sa yin sahur. To kamar haka ne shi ma a watan Ashura, annabi yana azumin Ashura. A ƙarshen rayuwarsa sai annabi ya ce la in baqitu ila qabilin, idan na rayu zuwa shekara mai zuwa, la asuman na tasa, to zan azumci ranar 9 ga wata. Saboda me? In saba wa Yahudawa, su suna azumtar ranar 10 ga wata ne kadai, ni kuma in azumci 9 da 10 don in saba musu. Kai, a cikin magabata akwai wanda yake azumtar 9 ga wata, ya azumci 10 ga wata, ya azumci 11 ga wata. Don me? Ice ina tsoro ko an kubcewa lissafi, lissafi ya yi gaba ya yi baya, na je na azumci 10 ga wata, ashe ban sani ba, ashe 9 ga wata na azumta, a wayi gari ban yi Ashuran ba, amma in nai 9 ga wata, nai 10 ga wata, nai 11 ga wata, dole a ciki akwai Ashura, kuma na saɓawa Yahudawa. Haka yake yi. Wasu kuwa daga cikin magabata suna azumtar ma kwanakin ne, watanni ga baki ɗayansa. Ya ku bayin Allah masu girma, waɗannan kwanaki na Almuharram, musamman kwanaki 10n farko na Almuharram, saboda magabata suna girmama wasu gomomi guda uku: goman ƙarshe na watan Ramadan, goman farko na watan Zulhijja, goman farko na watan Almuharram. Magabata suna girmama su. Kwanaki ne na ibada, ya ku bayin Allah, kwanaki ne na azumi, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanaki ne na godiya, ba kwanaki ne na kuka da baƙin ciki da dukan jiki da yankar jiki da yankar jikin yara ƙanana a zubar da jinanansu ba. Kwanaki ne na godiya ga Allah. Imam wato ainihin Imam, an yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma. Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Abbas yake cewa Annabi ya zo garin Madina, sai ya samu Yahudawa suna yin azumin Ashura, kamar yadda mushrikan Makka suna yin azumin Ashura a jahiliya, to su ma kuma Yahudawan Madina suna yin azumin Ashura, kowa da manufarsa. Annabi yana yi tun a Makka, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ba mu labari. Da ya ƙaraso garin Madina, sai ya tarar Yahudawa ma suna yi. Sai Annabi abin ya bashi mamaki, ya ce da su: "Ma hadhal yawmul ladhi tasumuna? Wane yini ne wannan kuke azumtar sa?" Bi ma'ana, me yasa ku kuke azumtar Ashura? Ku Yahudawa, me ya haɗa ku da Ashura? Me yasa kuke azumtarsa? Sai suka ce: "Yawmun azim, yini ne mai girma a wajenmu. Anjallahu fihi Musa, a cikinsa ne Allah ya tserar da Annabi Musa wa ƙauma, da al'ummarsa, wa gharraqa Fir'auna wa ƙauma, ya nutsar da Fir'auna da al'ummarsa a cikin wuta, a cikin ruwa. A wannan yini ne Allah ya taimaki gaskiya, ya karya ƙarya, ya rusa mulkin Fir'auna." In ji wato ainihin Banu Isra'ila, Yahudu suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Fasamahu Musa." Sai Annabi yake azumtar wannan yini kenan, shukuran lillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suka ce: "Fa nahnu nasumuhu, shine mu ma muke azumtarsa." Ashe yini ne na godiya ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi mar wannan bayani, sai ya ce: "Fa nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum." Ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa, ba ku ba, jikokin aladai da birai, matsiyata waɗanda kuka wahalar da Annabi Musa. Mu ne nahnu ahaqqu bi mu wa aula bi Musa minkum, ya ku Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da azumtar wannan yini din, wa amara bisiyamihi, ya umarci sahabban sama kai a ringa azumtar Ashura saboda a taya a ɗan uwana Musa. Shi isa da yawa Annabi sai ya ce: "Rahimallahu akhi Musa, Allah ya ji kan ɗan uwana Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam." Ya ku bayin Allah masu girma, Abu Musa al-Madini ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Musa marfu'an daga manzon Allah cewa: "Haza yawmun taballahu fihi ala qaumin." Wannan yini na Ashura gobe kenan, yini ne wanda Allah ya karɓi tuban waɗansu mutane a ciki. Faj'aluhu salatan wa sauma, ku riƙe shi yini ne na yin sallah da kuma azumi, a bauta wa Allah ta hanyar sallah da azumi a cikin wannan yini. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wannan yini na Ashura shine yinin da Allah ya yafe wa Annabi Adam a cikinsa. Adamu, karkaci waccan bishiya, kawai shedan ya ziga shi ya saɗaɗa ya je ya ci wannan bishiya. Shi isa Annabi Musa ya ce: "Kai ne Adamun da kasa aka fito da mu daga aljanna ko?" Ya ce: "Eh, ni ne, amma ai ƙaddara ce ta sa ni na ci." To wannan abin da ya ci an yafe masa ne a yinin Ashura, ya ku bayan Allah. Kakanka Annabin Allah, kakana annabin Allah, Annabi Adamu, Allah ya yafe masa zunubin sani a yinin Ashura. Dan me yasa ba za ka gode wa Allah ta hanyar yin ibada, ta hanyar yin wato ainihin azumi a wannan yini ba? Ya ku bayin Allah masu girma, haka Ikrima yake cewa huwa yawmun taballahu fihi ala Adam. Yini ne wanda Allah ya karɓi tuban Annabi Adam, ice yawmu Ashura, yinin ranar Ashura, 10 ga watan Almuharram. Wannan maganar kuma ita ce maganar Imamu Qatada. An yi ruwaya daga Wahab ike cewa annallaha ta'ala auha ila Musa, Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, an mur qaumaka yaqtaribu ilayya fi awwal ashril Muharram. Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi ya ce, ka umarci al'umarka ya kai Musa su kusance ni ta hanyar bauta a gare ni a waɗannan kwanaki 10 na farkon Almuharram. Allah ice da Annabi Musa, fa'iza kana yawmul ashir, idan ranar 10 ga wata ta zo, to falyakhruju ilayya hatta aghfira lahum, su fito kwansu da kwarkwatarsu zuwa gare ni saboda na yi musu gafara. Kai ka ce shine ranar idin ƙaramar sallarsu. Haka muke bauta wa Allah a cikin Ramadana. Ranar idin ƙaramar sallah 1 ga watan Shawwal, sai mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu muna neman gafara a gurin Allah. Shi yasa Annabi ya ce ku fito har da mata masu haila saboda su halarci addu'ar muminai musulmi a wannan yini ɗin. Kai ka ce shine idin ƙaramar sallarsu. Sai dai abin mamaki, ya ku bayin Allah, dama abin mamaki yana da yawa. Wani lokaci wani abin mamakin idan ka kalle haƙiƙarsa sai ka ga ba abin mamaki ba ne ba. Su a wajen 'yan Shi'a waɗannan kwanaki ne na baƙin ciki, kwanaki ne na tashin hankali, kwanaki ne na zubar da jinin yara ƙanana, kwanaki ne na tsinewa Abubakar da Umar, kwanaki ne na kafirta Aisha da Hafsa, kwanaki ne na zagin Abu Huraira, kwanaki ne na tsinewa sahabban manzon Allah, kwanaki ne na tabbatar da cewa sahabbai baki ɗayansu arna ne, kwanaki ne da ake wato ainihin saɓan Allah, ake cin mutuncin bayin Allah. Sun riƙe shi wani yini ne na zaman makoki. Ranar Ashura suna ganin wata rana ce ta baƙin ciki saboda yini ne da aka zubar da jinin Al-Husain, Al-Husain ɗan gidan Ali, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aiki aiki ne na wawaye jahilai waɗanda suke ganin sun yi abin kirki, amma ashe akan bata suke. Allah maɗaukakin sarki ya ce, qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Ka gaya musu na ba ku labarin wanda yake da lalataccen aiki. Allah ya ce allazina dhalla sa'yuhum, waɗanda faɗi tashinsu ya zame ya lalace, fil hayati duniya, a rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma suna zaton sun yi wata tsiya ne, sun yi aikin alkhairi. Irin waɗannan madalla da Imamul Qahtani ya ce innar rawafida sharru man wadi alhasa min kulli insin natiqin aw jani. Ice ‘yan Shi'a su ne mafi sharrin halittar da ta taɓa taka ƙasa a cikin mutane da aljanu. Ice madahun nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhumu bizulmi wal udwani. Sun yabi manzon Allah amma sun tsine wa sahabbansa, sun ce wai maha'inta ne. Habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani. Suka yabi alu baitu Muhammad, dangin manzon Allah. Su ma dangin manzon Allah a wajen su waɗansu mutane ne guda huɗu in ka cire manzon Allah. Su kaɗai suka yaba, suka tsitsine wa sahabban manzon Allah. Fa ka'annama alun nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadummu jami'uha jasadani. Imamul Qahtani ice a haƙiƙanin zance kuwa da sahabban Annabi da iyalan manzon Allah kai ka ce wani rai ne guda ɗaya a cikin jiki guda biyu.
Tare suke da juna. Ba za ka iya san sahabbai ka ƙi Alul Baiti ba, ba za ka iya ƙin Alul Baiti kuma ka so sahabban manzon Allah ba. Idan ka ƙi ɗaya, to ka ƙi ɗayan. Idan ka so ɗaya kuma, dole ka so ɗayan. Amma su a gurin Shi'a ba haka ba ne. Fi'atani aqduhuma shari'atu Ahmadin bi abi wa ummi zalikal fi'atani. Ice ƙungiyoyi ne Alul Baiti da sahabban Annabi, wasu ƙungiyoyi ne. In an ce ƙungiyoyi, ana nufin wasu tawaga ne, wasu mutane ne waɗanda aƙidarsu shine koyarwar manzon Allah. Ice fansata, fansar uwata dan ga wa'annan muta ɓangare guda biyu. Ice fi'atani salikatani fi subulil huda wa huma bidinillahi qa'imatani. Ice ai da sahabban manzon Allah da Alul Baiti wasu gungu ne da suke tafe akan hanya ta shirya, akan shirya suke gaba ɗayansu, suna tsaye akan addinin Allah. Imamu Abu Muhammad Ibnu Hazmin, Allah yi masa rahama, a cikin littafinsa Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal yake cewa ahlu shan'i min hadhihi alfirqa, mafiya munin aƙida a cikin wannan tawaga ta 'yan Shi'a, ice su uku ne. Ice awwaluha aljarudiyya, ashi aljarudiyya. Na biyu ice azzaidiyya. Na uku ice al'imamiyya min rafida, al'imamiyya alithna ashariya, wanda ita ce Shi'ar da muke da ita a nan, ita ce Shi'ar mutanen Iran, daular Iran. A wajensu Abubakar tsinanne ne, kafiri ne. Umar tsinanne ne, kafiri ne. Aisha ma haka kafira ce. Hafsa ma haka kafira ce. Annabi a lahira sai Allah ya ƙona gabansa saboda ya sadu da Aisha da Hafsa. Wannan ita ce aƙidar Iran. Sai ka tarar da wani baƙin jahili yana tunanin wai shi Ahlus Sunna ne, wai a wannan yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran yana wai mu muna goyon bayan ƙasar musulmi. Wacce ce ƙasar musulmin? Ƙasar da ta ce ƙur'anin hannunka ƙarya ne, forgery ne, ba shi ne ƙur'anin da Allah ya saukar ba. Ƙasar da ta ce farjin annabin Allah Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada sai ya shiga wuta, ita ce daular musulunci? Waɗanda suke ganin gaba ɗaya sahabbai arna ne, in banda mutum bai fi guda uku ko huɗu ba, Miqdadu bin al-Aswad, Salmanul Farisi, su ne musulman. Ita ce ƙasar musulman? Magana fa ake akan maɓuɓɓugar wannan batan, ba magana ake ta jahilin ɗan Shi'an da aka yaudare shi da san Alul Baiti ba, bai ma san wannan aƙidar ba. Wannan kam ka kalle shi a matsayin ɓatacce musulmi, saboda bai ma san abin da yake kai ba. Amma waɗancan fa su suke shayar da wannan gubar, kuma abin a sarari yake. Sai ka tarar wai wani yana jin wai musulmi ne, wai har i shiga cikin ma rigimar yayi kane kane yana ta bayani. Ina ruwanka? Ana faɗa tsakanin jikokin aladai da birai da waɗanda suka tsine wa Abubakar, suka kafirta shi, suka ƙaryata Ƙur'ani. Me ya shafe ka? Me naka a ciki in ba shishigi ba? Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya ganar da mu addinin daidai, mu rayu akai, mu mutu akai. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa dan shi muke yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.